Ina kira ga duk wani ahalus sunna, a Izala yake ko ba a Izala ba, ya sani da cewa da'awar da muke yi musu Albani, wallahi tallahi ita ce da'awar ahalus sunna wanda tun farkon duniya har zuwa yau ita ake yi. In ma ka kauce mata ko ina za ka koma, za ka dawo ka haɗu da ita, kuma kana neman kai munafunci a lokacin. Don haka abin da ya fi, wallahi tun da wuri ka faɗaka, ka sani cewa ba ka bi da'awar su Albani ba ne in ka yadda da abin da muke kira na tace addini, sannan a yi tarbiyyar mutane akan tataccen addini. Wannan aikin tacewar, ƙa'idojin da malamai suka faɗi a cikin shi shine: na farko, sai kun je kun zauna wurin malaman da suka iya karatu. Ga sunan Imam al-Baghawi yana faɗi, ahlus sin'a al-musallamu lahum min ahli asrihim. Sai ka je a zamaninka waɗanne malamai ne suka ƙware a fage kaza, ka je su koya maka. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai ka sadaukar da lokacinka wajen ka tsaya ka naƙalci abin da ake koya maka. Kenan za ka cire rai game da gaggawa. Kenan duk inda suke waɗannan malaman, kai za ka neme su a duniya. Ba tsayawa za ka yi ka ce kana jiran su zo anguwarku su karantar da kai ba. Za ka ce kana jiran su zo garinku su karantar da kai ba, neman su ake. Ku dubi 'yan Najeriya da makarantun boko suka lalace. Yau ko ina 'yan Najeriya sun fantsama sun tafi domin neman ilimi na injiniyarin ingantacce, neman ilimi na business administration ingantacce, ilimi na accounting ingantacce. Ku dubi jami'o'in Najeriya da suka suma suka mutu. Yau 'yan Najeriya nawa ne a cikin wata 5 suka tsallake suka tafi ƙasashen waje domin neman rayayyun jami'o'i? Me yasa musulmi, me yasa ahalus sunna a Najeriya ba za su yi wannan ba? Sai su tsaya duk wanda ya je yo karatu ya shigo, sai su ce kawai sun sha alwashin za su yi fada da shi, don su fa ba haka suke da'awa ba. To wai tambayar tukuna, wai da'awar da kuke ta ahalus sunna, ina kuka koyo ta? A nan ƙasar dai babu da'awar ahalus sunna gaba ɗaya. Ruɗani ne da hayaniya da gadon gargajiya da aka gada daga karatun 'yan ɗariƙa da 'yan bid'a, wanda wannan kuwa ko ka ce ka zama ahalus sunna, karatun shi bai zama ahalus sunna ba, don karatun yana da gurɓata, yana da virus, kuma waɗanda suka karantar da kai karatun ba a manhajin ahalus sunna suke ba. Don haka ka yi karatu a wurinsu, ka dawo cikin ahalus sunna yanzu, idan baka je ka sake yin karatu na ahalus sunna ba, to za ka zo cikin ahalus sunna ne duk wani yaro da ya je yo karatun ahalus sunna ya dawo, sai ka rinka kallon shi a matsayin barazana. Don haka sai ka ce dole a yi fada da shi, dole a kore shi, dole a yi yaƙi da shi, domin kai kana ga abin da zai wanzar maka da taka malanta kenan. Wannan shine halin da muka samu kanmu a ƙasar nan. In ba haka ba, da ni Albani da Ja'afar da Muhammad bin Usman, menene muka yi wa ahlus sunna a Najeriya da aka ƙi jininmu? Wane laifi muka yi? A faɗa mana laifi ƙwaya ɗaya da muka yi wa 'yan Izala suka ƙi jininmu. A gaya mana laifi ƙwaya ɗaya da muka yi wa sauran ahlus sunna da aka ƙi jininmu. Laifin me muka yi? Duk inda ka je an ɓata mana suna, an yi mana sharri, an haifi 'ya'ya an dasa musu ƙin mu a cikin zuciyarsu. Me laifin da muka yi? Idan 'yan ɗariƙa sun ƙi mu, suna da gaskiya. Idan 'yan Shi'a sun ƙi mu, suna da gaskiya. Idan mutanen gwamnatin siyasa azzalumai sun ƙi mu, suna da gaskiya. Saboda me? Muna wa'azi muna sukar aƙidarsu, muna wa'azi muna sukan mulkinsu, muna cewa suna yin zalunci, muna cewa suna yin bid'a. Amma ko ahlus sunna, menene laifin da muka yi? Tsabar ilimin da muka shiga duniya muka je muka yo, kuka yi wa 'ya'yan ahlus sunna asarar shi. A duk duniya yau neman irinmu ake yi. Duk duniyar ahlus sunna ana neman irinmu ne. Duk inda muka je neman mu ake yi. Mu zo mu zauna mu karantar. Sai muka ce a mun haƙura mun dawo za mu zauna a gida mu fassara muku karatun da Hausa, ya fi mana wahala. Na rantse da Allah, in karantar da Sharhu Sunna da Larabci ya fi min sauƙi in karantar da ita da Hausa. Na rantse da Allah. Saboda na karanta ta kawai sama-sama zan yi bayani, shikenan, ɗaliban ilimi ne suna jin Larabci sun fahimta. Amma nan da Hausa sai na yi salon magana, sai na haɗa da waƙa, sai na yi li'irabi, sai na buga misalin al'adun Hausawa, duk sai na yi irin waɗannan abubuwan. Duk wanda ya gaza sanin al'adun Hausawa a haka ba zai iya fassara irin fassarar da Ja'afar ke wa Ƙur'ani ko fassarar da Albani ke wa hadisi haka, ba zai iya ba.
Muna yin wannan ko kwabo ba a bamu. Malam Ja'afar yana zuwa Maiduguri yana dawowa, na rantse da Allah wata shekaran ya je gama, in ya dawo baya iya yin tuwon sallah. In ku ba ku san wannan ba. Tuwon sallah zai je gama musu tafsirin, amma in ya dawo wallahi ba zai iya yin tuwon sallah ba, ba zai iya yanka layya ba, ba zai iya wa iyalin shi sutura ba. Amma ahli sunna sun ƙi jinin shi, an bata mai suna, an gallabe shi, an ce Indimi ya bashi kuɗi, Indimi ya mai kaza. Menene aka yi wa Ja'afar wanda aka biya shi 1% na tafsirin sura ɗaya da yawa ahli sunna? Ba ai ba. Amma ba waɗanda suke ƙin jininmu irin 'yan uwanmu ahli sunna. Ko 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a ba sa nuna mana ƙiyayyar da ahli sunna suke nuna mana. To akan me muka yi? Me muka yi? Yanzu mu da Allah ya tsawaita ranmu, ba a ga alherinmu ba, ba a ga ƙaunanmu ta ahli sunna ta bayyana ba, da aka ce izala sun haɗu, ba mu nuna murna ba. A wannan lokacin zai bayyana mu ahli sunna ne ko ba ahli sunna ba ne. Don wasu da aka ce izala za ta haɗu sai suka ji baƙin ciki, sai suka ƙara makirci, wani ma zazzaɓi yayi da jante, mutanen nan za su haɗu to shi ya shiga uku. Mu kuma murna muke yi, inda ba a ganin mu, waɗanda ba a ganin mu da su aka koma ana ganin mu da su. Ashe mu ahli sunna ne kuma muna ƙauna ahli sunna. A sai a ce ai muna faɗin baƙaƙen maganganu akan malaman ahli sunna. A'a, raddi muke musu akan sun soki sunna, don dama alaƙar ita ce sunna. In ka ƙi sunna, ko kai ahli sunna ne ko kai ne izala da kanka, ba ɗan izala ba, za mu soke ka. Ashe sukarsu da muke ba sukarsu muke kawai don su ne malaman ahli sunna ba, a'a, mun karantar da sunna ne. A ba su sani ba, to sai su soka. To menene bambancin da waɗancan da suke sukar sunna ɗin? Ba su da bambanci. Sakamakon wannan jama'a, a cikin shekarun nan an yi wa jama'a ta ahalus sunna mummunan dameji in ba ku sani ba. Allah ya buɗe mana hanyoyi, mun shiga duniyar ilimi, muna da malamai, muna da connection da abokanmu ɗaliban ilimi waɗanda sun shiga duniya sun kafa makarantu. Amma an kyamatar da ɗaliban ahalus sunna daga gare mu, saboda haka kowa yana tsoron ya matso mu. Don haka albarkatu da Allah Maɗaukakin sarki ya mana sai zama wasu 'yan mutane ne 'yan hikon Nana, 'yan kaɗan ne suke cin moriyarsu. Mafi girman sharri shine maganar da na faɗi yau kwana 3 ko 4 da suka wuce. Har yau sai a ce wai Albanin nan fa daga gan shi sakandare, bai ma gama sakandare ba. Kai ka taɓa ganin wanda ya gama digiri 5 zai iya maka wannan karatun? Ba alfahari nake ba. Je ka nemo duk wani professor a Najeriya na Islamic studies ka ce zo ya karantar da kai Bulugul Maram, ba sharhu sunna ba. Amma an buga kanka tunda haka suka haife ka, su ne iyayenka, su ne malamanka, suka tayar da kai akan ƙarya cewa ba karatu ya ba fa. Bai wuce shekara 1 ba fa nan ina tsaye ƙofar gidana wani fa ya zo muka gaisa ya ce, Allah gafata malam, kai ne Albani? Na ce eh. Ce kai, Allah ya kiyaye. Ya ce wallahi ce mana suke wani yaro ne dan shekara 22. Na ce ƙwarai, zan zo ka bani yarka shekara ta 22. Kawai shi a haka, su kuma a haka aka raya su. Yaro ne nan matashi ɗan garin nan, shekarar shi bata wuce 26 zuwa da 8 ba. Kabiru Gombe ya zo guri na sai ya biyo shi suka zo. Sun tafi kusan ƙarfe 2 na dare. Kabiru Gombe ya bugo mana waya yake cewa akar makallahu, ya ce ai yaron nan da muka zo da ya zauna daidai saitin ka mamaki yake kawai da mu. Ya ce wallahi su an haife su a nan nan Tudun Wada suke, amma ya ce tun da aka haife shi bai taba ganin ka ba, amma tun da aka haife shi ya tashi akan sharri da zagin ka ake. Kuma iyayen shi yan ƙungiya ne, mutanenmu ne, ahli sunna, yan uwanmu da danginmu. Ya ce bai taba ganin ka ba kuma bai taba jin alheri game da kai ba, sai yau gashi har falonka yana zaune kuna cin abinci tare, sai yana ƙaryata kanshi. Shin abin da aka gaya mai ne ƙarya? A to ai iyayen shi ne da malamai su gaya mai. A'a to ko dai kai wannan dai ba shine Albanin ba, don ba zai yiwu kwakwalwar shi ba za ta iya ɗaukan abubuwan da aka gaya mai da kuma abubuwan da yake iya gani ba. Wannan abun over the years asara aka yi wa ahalus sunna jama'a. Yan uwanmu suna can Yarabawa a Ibadan da Lagos. Wallahi al'azimi jama'a, ku je ku ga yadda yan uwansu suke cin moriyarsu. Ba ma ahalus sunna ba ne su, iyayensu ba ahalus sunna ba ne, malamansu ba ahalus sunna ba ne, amma sun gane cewa a wannan ɗanmu ya shiga duniya ya je ya yo karatu. In ya dawo sai a tara manya da dattawa, sai a je a ce an zo mishi sannu da zuwa. To wani amfani ne za a ci a hanyar shi?
A baiwar da Allah ya mishi, a daidai lokacin da mu ba a ma yadda mun yi karatu ba, ba a ma yadda mun je mun yi karatu ba. Saboda me? Saboda mun zo mun ce za mu karantar da addini. To kiran da nake wa matasa, wallahi lokaci ƙara ƙure mana ike, kuma wallahi ahli sunna ko su shiga taitayinsu daga matsalar ni selfish interest, ni ina son in kare buƙata ta ne, akan haka in wargaza buƙatar al'umma. Domin asarar da aka yi wa al'umma ahli sunna, musamman matasa, game da mu, to asara aka yi wa al'umma, asara aka yi wa al'umma. Saboda me? Saboda selfish interest. Saboda ni ina ga ina so in kare tawa buƙatar, in kare nawa ra'ayin, don haka bari in ɓata ne, in na ɓata shi, how much damage wannan zai causing ga al'umma shi bai damu ba. Shi dai almuhimmu ya kare tashi. Ka ji abin da na faɗa ma. Wancan ɗariƙa ike yi, ya je ya yi karatu wurin 'yan ɗariƙa, sai dawo ya shigo cikin ahalis sunna. Da ya shigo cikin ahalis sunna, sai kuma ya ji ga wani ya je ya yo karatu. To shi fa ya tabbatar in ya bar wannan mai karatun ya zauna lafiya, to shi kuma ba zai zauna lafiya ba. Kun ji fa abin da ya ruɗa mu fa. Ina son ku gane wannan, ku je ku karanta littafin Ruwan Bagaja. Irin wannan drama ce aka yi mana a aikace a cikin ahalis sunna. Saboda haka sai kai ka ga cewa to da ka bar labarin wane kai, sai ka ce ai wane wurin Yahudawa ya karatu. Sai da ta kai jama'a, sai da aka shekara 25 a Najeriya ana cewa jami'ar Islamiyya jami'ar Yahudawa. A daidai lokacin da 'yan ɗariƙa suna cewa Wahabiyawa, sai kuma ga manyan malamanmu na ahlus sunna suna cewa Yahudawa ne. A wannan lokacin me zaka ce? Duk waɗanda suka je suka yi karatu daga jami'ar Islamiyya, daga Saudiya, daga Misra, an haramta wa sauran matasa cin albarkacinsu. A daidai lokacin da su kuma Yarabawa fa, sai ku je sai ka haɗu da su, kun rabu da shi shekara 10 kun gama karatu, sai ka je sai ka haɗu da shi a ofis ɗin Zarban. Ce a wane kana nan? Ce anna nan, ana jin labarin ka, ai kana Ibadan, eh ina jin labarin ka kai ma, masha Allah, lafiya? Sai ce wallahi wasu ƙannena ne na kawo, ga su nan guda 40. Eh, haka suke yi, haka za mu gani. Ya ɗibo su daga Ibadan, daga Oshun, daga kaza, daga kaza, daga kaza. A gabana an yi haka. Samu Zarban ya ce to iyayenmu sun ce kar ku gaji, gashi nan sun ɗan haɗa wa waɗannan yara kuɗin jirgi an kawo su a yi musu jarabawa. Dama ku mutanen kirki ne, Allah ya ce kaza game da ku, wallazina tabawwa'u ad-dar wal iman, ya jawo ayo, ya jawo hadisai. Zarban zai kawo uzuri, ya ce to ku yi haƙuri, kar maka Allah ka ba da takarda a je a yi musu, ku ne malaman mu, ana so ko ba mu kuma ƴaƴan nan mu su gaje mu, kai haƙuri. Sai ce ai masha Allah, masha Allah, shikenan. Dan haka sai ka je ka samu ga Yarbawa nan zankame a cikin jami'ar Islamiyya, Hausawa sun zama ɗaiɗaiɗaiɗai saboda mai cin dunduniyar junanmu muke yi. A ina ake daura dun Najeriya? A Ilorin aka fara. Amma da su Zarban suka gano arewacin Najeriya, sai da suka kafa daura huɗu wa Hausawa, Yarbawa ane musu ɗaya. Aka ci gaba da Yarbawa ƙwaya ɗaya a Ilorin. Hausawa suna da daura a Kano, suna da daura a Sokoto, suna da daura a Bauchi, suna da daura a Maiduguri. A daidai lokacin da ane wa Yarabawa guda ɗaya, ane wa Hausawa guda huɗu. Sannan duk wata dama Zarban yana buɗe ta ne ga 'yan arewa. Duk wata dama Zarban yana buɗe ta ga 'yan arewa. Amma wallahi akwai sanda Zarban ya ce kai, ya ce ba ku da haɗin kai, ba kwa ƙaunar junanku, ku tashi ku fita ku bani guri. Wani zai tsaya bayani, ya ce tashi mu fita. Mutumin da tun muna 'yan yara yake shigowa ƙasar har ya iya gano mu haka. Tun 1980 Zarban da Ali Nasir Faqihi suke shigowa Najeriya. Tun Zarban baya jin Hausa har yana ji. Har ajamanci Zarban sai da ya koma yana har karin magana. Zarban sai ce kana sallah kamar ka gare. Ya dariya, kana sallah kamar ka gare. Balarabe ne, shine limamin Quba yanzu, shekarar shi kusan 90. To har wannan ya zauna cikin ku ya gane ba ku da haɗin kai, ba ku a ƙaunar junanku, kuma ka ce wai za ka yi sharhi? Yana zuwa garin tun baka ba a yi maka kaciya ba mai yiwa? Dole ne mu gane duk duniya jama'a, ko da suna da internal crack, to in aka zo magana ci gaba kuma shi kenan. Gashi nan abin da suke mana, ku je ku duba nan ABU, magana Yarabawa dama sun yi nisa, ƙabilun Igala, ƙabilun Ibra, Gashi nan duk wanda ya samu wata dama sai jawo kanin shi, sai zo sai ya aje shi, sai jawo ɗan garinsu sai ya aje a boys quarters, shi kuma ya rinka mai biyayya. Baban shi ya ce, kaga wannan, eh, to shine ubanka, ka bi shi fiye da yadda kake bi na. Saboda uban ya gane sirrin rayuwa da ci gaba sai ka bi wanda Allah ya wuce da shi gaba. In ka daɗe kana faɗa da shi, oho, zai jaye maka hayaki ya barka. Don haka ga su nan, wannan ya zo ya jawo wannan, wannan ya zo ya jawo wannan. Mu kuma fa muna ƙin junanmu, muna hasa da junanmu. Ƙananan ba su da biyayya, manyan ba su da rahama. Shi ne Zarban ya analysis ce ba kwa ƙaunar junanku kuma ba ku da haɗin kai, ku tashi ku bani guri. Shikenan, wai kuma wannan wai zai tsaya zai na ce tashi mu fita. Ai yanzu ya wannan bayanin sai ya huce za a dawo. Da ya huce sai na je na ce, akaramakallahu, ka dai san kai matsayinka yanzu ba malaminmu ne kadai ba, kai ubanmu ne. To tun da ka gano haka, ya za mu gyara? Haka ake wa malamai. Amma malami ya riga ya conclusion akan ka, ya gano kaza, kuma ka ce za ka yi sharhi. Me za ka yi sharhi? Ya haife, na ce muku yanzu ya kusa shekara 90, ya yi ritaya yau shekara 3 da ta wuce. Yanzu limancin kawai ke a masallacin Quba. Ya zaunar da ku ba ku wuce shekara 30 da kaza ba, ya ce ba ku da haɗin kai, ba ku ƙaunar junanku, kuma ka ce za ka yi mai bayani? Sai da ya huce muka je, akaramakallahu, mu yanzu kai fa ka wuce malamin mu kawai, kai ubanmu ne. Mun gane abin da ka faɗi, ya zame mu gyara? Sai ya ce to yanzu kuke magana. Allah ya taimaka.